أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ahlullah ahlul Qur'an. Dama jiya dai mu muku bayani akan insha Allahu yau za mu yi karatun nan na wanda aka bamu shi akan abin da ya shafi laftara da wasali, wanne ne yake gaban wani ma'ana. To na'am. To dama tambayar mun rasa da waye da waye suka yi, domin ba tambaya ɗaya aka yi mana ba. To alhamdulillahi, jiya dan uwa ya ji na saki maganar cewar insha Allah yau za mu faɗi karatun. To kuma sai cikin dare sai gashi ya maido min da voice ɗin, ya ce lalle shine Gwani Abubakar daga Munguno Cross Minati can Maiduguri kenan. Na'am. To muna godiya. To lalle wannan dai shine dai ofis ɗinmu insha Allah, da an hasko shi har wajen allon za ku gane cewa lalle muna gida insha Allah. Domin dama mun faɗa muku cewar mun dawo. To kuma wani aiki duk bai yiwuwa sai mun dawo gida. To yanzu mai kyamara zai haska muku ya dawo kanmu ko mu ci gaba da magana. Na'am. To na farko dai abinda ni zan bayar akan abin da ya shafi laftara da wasali, dama tun farkon zama mun gaya muku cewar mu ba muna zama don mu yi fassara ba ne, ba kuma muna zama don wani gwadan nahawu ko wani abun nan ba, a'a. Mu karatunmu na tsangaya a kansa muke yin tajadidi. Saboda menene? Saboda mu muna faɗa ne ba wai dan ko tamsiri ko mai ba, a'a, sai dan shi mai rubutu ya amfana da shi. Muna faɗa ne dan masu rubutu, ba wata wai ko logar balaga ko menene, a'a, dan masu rubutu muke zama. To don haka ba fassara za mu yi ba, ba wai dalilin laftara da dalilin wasali za mu faɗa ba. A'a, shi tambayar da yake yi wanne ne ya fi wani, ni kuma abin da basirata ta bani, kamar alal misali, wanne ne idan aka kai gurin darasu ko kuma a'a a maganar karatu ake magana da shi. Za mu ɗauka wasali shine abokin baƙi a ƙa'idar warshu. Wasali yana gaba da laftara a ƙa'idar warshu. Saboda yanzu idan ka kai allonka a tsangaya, ka kai a yi maka darasu, idan kai mutum ne mai yin wasali, gunda ka ƙetare cewa za a yi ba ka yi wasali ba. Idan kuma ka yi rubutu har ma ba ka yi wasali ba, wani malami baya biyawa, don cewa ake rubutun sha ne. Akwai malaman da dama da suke cewa yin rubutu ba wasali ba a fahimtar karatu. Amma laftara ba ta daga cikin wannan tsarin. Ita laftara sai gangaren, sai gwani, sai wanda ya sa kanshi. Ai akwai ƙur'anin ma da aka yi shi babu laftara. Wanda baƙin ƙur'ani ba, ai yanzu ne ma aka daina rubuta baƙin ƙur'ani da wasalin da baƙin duk a yi su baƙi. Ai ba a laftara irin wannan ƙur'anin. Dan ni ma kaina yana da shi, da yanzu ma zan iya ɗauko muku shi ku gan shi ma, a buɗe cikin sa gani, gaba ɗaya cikin shi ma ba laftara. Na'am. To don haka wasali shine a gaban laftara a ƙa'idar warashu. Amma idan aka dawo ƙa'idar ƙira'a, ƙira'a ma'ana faɗan karatu a baki, laftara kuma tana gaban wasali. Kai ɗan satu ka sa ido da kyau. Idan rikodin ya yi tsawo, za mu yanka shi, za mu ɗora full ɗinsa a YouTube. Za kuma mu yanka shi mu turo muku wani WhatsApp da Facebook. Amma na san zai tsawo domin karatun da yawa. Na'am. Wasali shine yake gaba da laftara akan karatu na ruwaya warashu, musamman mu 'yan tsangaya. Idan ka je ka, in ba ka yi wasali ba, rubutun ka rubutun sha ake ɗaukan shi. Kuma shine za a ce gyara can ba sai an tambaye ka ba. Haɗa can ka yi mar kaza, ƙarfi, rufu'a, faɗuwa, suka, jifa da makamancinsu da taɓi da kuma jarra. Ma'ana duk wasali ne yake da wannan abubuwan. To amma ita laftara in ka ga a allonka za a kama ta ma, wani sai ya ɗaga kai ya kalle ka, ka isa ka yi laftara tukunna? Kuma a hakan ma sai ya tambaye ka, akramakallahi kana yin laftara ne? To shikenan tukunna ya fara yi maka gyara a jiki. To don haka idan ka bar za a faɗi karatu a ƙira'a a baki, yana da kyau ɗan satu ka sa kunne da kyau ka ji, domin wannan tana da kyau ka saurari wannan karatun. Laftara tana gaban wasali in faɗan karatu a baki ne. Sai mu ɗauki dalili. Idan aka shigo cikin suratu Fatihatul Kitabi kaɗai, Idan ɗan satu bai more malami ba wanda yake ware logogi, ko kuma ɗan satu bai yi tilawan da zai tsaya ya san ƙa'ida ba, a cikin alhamdu kawai kana iya kakkama ɗan satu kai mar gyara. Bismillahir rahmanir rahimi. To kaga idan baka yi aiki da laftara ba, ilhamdu zaka ce, ai ilhamdu zaka ce, ilhamdulillahi rabbil alamin, astaghfirullah. Kaga ba zai karantu ba, godiyan ba za ta tabbata ba ga Allah din kenan. Amma laftaran nan ita ta kawo maka alhamdulillahi rabbil alamin. Idan mun tafi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, to idan baka aiki da laftara ba, nuhdina zaka ce, nuhdina siratal mustaqim, astaghfirullah. Kaga ba zai karantu ba a haka, sai dai ka dawo ka nemi shiriyar da ihdina siratal mustaqima, ihdina siratal mustaqima. To kaga nan ka yi aiki da laftara ne. A faɗan karatu a baki laftara tana gaban wasali a ƙira'a kenan. Amma idan ka dawo ɓangaren ƙa'ida ta warashu, tunda mu warashu muke yi, na riwayat Imamu Nafi'i ita muke yi, don haka muke fashin baki akan tamu. Idan ka tafi kuma cikin kuma fagen Alƙur'anin gaba ɗaya, ai akwai karatun da yake cewa haza yawmul fasl alladhi kuntum bihi tukazzibuna. Me ya tashi a gabansa? Ahshiru. Idan baka bi laftara ba, ahshiru zaka ce in ba zaka bi laftara ba. Amma idan zaka bi laftara, uhshiru. To kaga nan mun yi jam'u kowace ruwaya ma, ruwaya Hafs, Qalun, duk kowace ruwaya ma idan ka saurari zaka ji uhshiru ɗin nan, a nan laftaran duk ta kwashe gaba ɗaya wannan laftaran da aka ne. Na'am. Wa bima kuntum tamrahuna. To kaga idan zaka bi wasali zaka ce ad'u, amma fa wannan adukulu kai adukulu. To amma idan ka bi laftara udukulu, udukulu abuwa wa jahannama khalidina fiha fa bisa masawal mutakabbirin kumsa guda ɗaya kenan. To dan haka kamar akwai ud'uhum li'abaihim huwa aqsadu indallah, shi ma kaga ad'u din ne in ba za ka bi laftara ba. Akwai ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, ita ma idan ba za ka bi laftara ba ad'u za ka ce. Alal misali kenan, ina muku bayani akan abun da ya shafi rubutun 'yan tsangaya masu rubutu a jikin allo, ba fassara na zauna yi balle a ce to amma baka faɗa mana ka'idan me yasa hakan ba ko me ya hakan ba. Abinda masu rubutu za su gane na fi tafiya a wannan kaifin. Idan na sauka daga wannan kaifin to ba 'yan satu ne za su amfana da ni ba, ni kuma a bayanai na ina zama ne domin 'yan satu su amfana da ni. Kai da ka gama karatunka kake neman fassara, ka tafi shagon da ake fansar da littafin tafsir ka je ka saya ka duba abinka, ko kuma ka tafi majamu'a ta manyan imamai wanda suke ba da fassara ka je ka nemi fassaran ga ni kar ka tambaye da fassara. Amma ƙa'ida ta rubutu abin da ɗan satu zai amfana da shi a kansa ne, ba wai lugga arab ko wani luggar menene, a'a, ba lugga ta wancan fannin ba, lugga ta ganewa, lugga ta ganewa, ganewar me? Idan na bi ka'idar da malam ya ce na tsira a wajen rubutu, ba wai a wajen sanin ka'idar wannan baki an saukar da shi a garin Madina ko an saukar da shi a garin Makka ko kuma a ina ne ko a Misira ko a'a, ba ita ta zaunar da ni ba. Domin ba wannan ba nake, ni dai ina faɗan ka'idan idan ka yi rubutu a tsangaya ga yadda za a kama ka a ce ka gyara. To maimakon sai ka kai tsangaya a ce ka gyara, idan kana bibiyan fejin mai risala sahibul tsangaya, to Allah da zaka dinga tsintar abubuwan da su taimake ka. Idan ka tsinci abun da zai taimake ka, ka je gurin malamin ka ya ce ba haka ba ne, ajiye nawa ɗauki nashi. Ta yiwu fahimtar ba ta zo ɗaya ba, ko kuma ta yiwu ni ne ilimi na bai kai ba, ban fahimta ba na faɗa, watakila shi kuma ya fahimci ga yadda ake nufi ya faɗa ma, to ni ma kana iya dawa ka faɗa mu ma, domin ni ma a riƙe. Eh, ba ai ba laifi ba ne a kai a ƙure iliminka a ɗora ma wani, to kai ma da haka za ka dinga zama malami. Don haka idan kaman wajen faɗan ƙira'a ne a baki, laftara tana gaban wasali, a riƙe wannan da kyau. Idan a wajen kuma fagen rubutu ne da kuma ƙa'ida ta Alƙur'ani, wasali shine abokin baƙi. Domin ba zai yiwu ba Ka yi rubutu ba ka yi wasali ba, ka ɗiga laftara a can, ka ɗiga laftara a can, baki kawai ka kai shi gurin darasu. In ka ajiye allon nan, 'yan uwa sai sun kalle ka, sun kalli allon. Kai ko waye mai irin wannan abu? Saboda me za su kalle ka? Ka cika gwani. Ashe ita laftara sai ka zama gwani, wato wani abu ne na gwaninta. Eh, wani abu ne wanda yake na gwaninta. Har ma dai malamai suna ba da wasu fahimtoci. Malamai suna cewa kamar alal misali, duk wanda ya yi rubutu yake yin laftara, ita laftaran tana da amfani, tana cinye zunubi. Duk da dai ba fassara na zauna ɗin ba, alal misali tana cinye zunubi, tana da fa'ida sosai, musamman ka yi bismillah ka wasalce ta, ka yi mata laftara ba ka yi ba ta bushe ba. To in Allah ya yarda Ubangiji yana ma gafarar zunubanka. Wannan shine zama na farko da muka yi akan tambayar da aka yi mana akan laftara. Idan Allah ya sa bayan Allah sun gane dalilin zamanmu, to alhamdulillah.